Fa jama'a fa, our strangers are here. Wow.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Maryam Nicki Minaj, wato matar G Fresh. Kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, G Fresh ne ya rungumi wata mata, a yayin da ita kuma matar G Fresh ɗin take yaƙe bisa yadda ta ga mijinta yana yin wasu abubuwa da bai dace ba a gaban al'umma, kuma ana ɗaura shi a shafukan sada zumunta. Wannan dai wata mata ce ta kawo wa G Fresh ziyara ita da ‘yarta, wadda ‘yarta ta mawaƙiya ce, kuma G Fresh Alamin za su yi waƙa tare da ita da wannan ‘yar. Ma sai dai mutane suna ganin cewa matar G Fresh ba ta jin daɗin yadda mijin nata yake yin wasu abubuwa a shafukan sada zumunta. Amma dai me shawara gare ku ga wannan matar G Fresh ɗin da kuma shi kansa G Fresh ɗin da irin abubuwan da yake a shafukan sada zumunta? Wannan yarinyar dai mawaƙiya ce wadda za su yi collaboration, wato za su yi waƙa tare da G Fresh kamar yadda ya bayyana. Ga dai bidiyon.
Strangers are here. Ga bakin mu fa jama'a fa. Our strangers are here. Wow. Oh.
How are you?
This is my upcoming, all over Nigeria. I never seen a beautiful, a nice singer like this, my daughter. Call your name. Call your name to the media. Let it hear.
Hello, my name is Christiana Igbokwe. Second of her name, granddaughter of the Lady of Songs, Christy Essien Igbokwe.
Okay. So you know how to sing much better. So you believe you're going to have a collaboration with G Fresh Al-Ameen Kano State Material, right?
Yeah.
Yeah. Yeah, thank you so much. Nice to you're welcome. You're welcome. You're welcome. So let's go in. Let's go in.
Nice to meet you, sir.
Yeah, this is my stranger. Oh, all the way from the United States of America. This woman is very strong. She raised her daughter very well. Her daughter is a beautiful singer, but they're based right here in Nigeria, Abuja. So they're right here, like they been here with me, trying to have a collaboration with me. Let's go inside.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.